Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makahon Gida na marubuciya Momin Musaddiq, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sosai Alhaji Tijjani yake gudu a kan titi. A haka har ya samu ya je gidan su Raudat. Ba ko sallama ya shiga gidan, kasancewar lokacin sallah ne, mai gadi yana sallah ya ji shigar mutum. A tsakiyar falo ya tsaya ya ɗaga murya yana cewa, "Ina kuke munafukai, ku fito." A lokacin Hajiya Fatima ta idar da sallah kenan ta ji muryar mutum. Miƙewa ta ta fito tana addu'a a zuciyarta, Allah ya sa lafiya. A tsaye ta same sai faman huci yake. A hankali ta furta, "Bawan Allah, lafiya?" Dan ko fuskar shi bata gani ba. Murya Hajiya Fatima da ya ji ne ya sa shi juyawa, sannan ya ce, "Ina yaran da kuka ɓoye suke?" Da mamaki ta kalle sannan ta ce, "Alhaji Tijjani, dama kai ne kake irin wannan abun a gidan nan?" "Ke, ba wannan na tambaye ki ba, ina yaran da kuka ɓoye na tambaye ki." Ya ƙarasa maganar sa tsawace. "Wai wane yara kake magana ne a kansu, Alhaji?" "Oke, kina nufin baki ma gane yaran da nake magana a kansu ba? To su Khalil nake tambayar ki, suna ina?" "Wane Khalil kuma, Alhaji, bayan wanda yake gida? Ka je gidan shi ka same shi, ai ba anan suka sauka ba." Wani gawan kallo ya watsa mata sannan ya ce, "Oke, ƙarya zaki min, ki faɗa min inda suke ko kuma." Sadiq ne yayan Raudat, wanda shi ma yau shine shigowarsa ƙasar kenan. Tun lokacin da Alhaji Tijjani ya fara magana ya tsaya yana jin sa ba tare da sun san ya shigo ba. Ya katse Alhaji Tijjani da cewa, "Idan ba haka ba me zai faru?" Daga Alhaji Tijjani har Hajiya juya suka yi suka zuba mishi idanu don bata yi tsammanin ganin Sadiq ba. Alhaji Tijjani ya matso kusa da Sadiq ya ce, "Idan kuma ba haka ba sai na kawar da ita har." Wani wawan mari da Sadiq ɗin ya sauke wa Alhaji Tijjani a fuska ne ya sa shi yin shiru. A fusace Sadiq ya furta, "Kai, ashe dama baka da hankali? Ni kake faɗawa za ka kashe min mahaifiya tsabar baka da hankali? To bari ka ji, wallahi tallahi duk abin da ya samu mahaifiyata kai ne, kuma ba zan taɓa barin ka ba wallahi." Hajiya Fatima ce ta ce, "Sadiq, baka da hankali ne zaka mari babban mutum haka?" Ta faɗa ranta a ɓace. Kallon ta ya sunkuyar da kai ce, "Ki yi haƙuri Umma, amma ba zan iya barin mutum ya ci mutuncin ki ba duk girmansa, tunda bai san mutuncin kansa ba. Na gode Sadiq, amma ba na son ka sake makamancin irin wannan abun." To kawai ya ce da ita, ya ajiye jakar hannunsa ya fita ƙofar gida. Tunda Sadiq ya mari Alhaji Tijjani ya koma gefe ya riƙe kumatunsa, ya tsaya yana sake ƙulla wani mugun abun a zuciyar shi. Ganin Sadiq ya fita ya sa shi cewa, "Ki kira ‘yarki ta faɗa miki inda suke, sannan ki tabbatar kin faɗa min inda suke. Idan kuma ba haka ba wallahi sai na kashe ‘yar taki, daga ƙarshe kuma ke za ki bi bayanta. Sannan wannan marin da yaron ki ya min wallahi sai na rama a kanki, ina nan dawowa." Yana gama faɗa haka ya fita. Yana fita suka ci karo da Sadiq. Riƙo shi ya ce, "Yauwa, ina jin ka. Ka ce za ka kashe min mahaifiya ko?" Kallon sa Alhaji Tijjani ya yi, duk da ya fara tsoron yaron, hakan bai hana shi cewa, "Ƙwarai kuwa, idan har ba ta yi min abin da nake so ba." Wani wawan bugu Sadiq ya yi wa Alhaji Tijjani a baki, wanda tuni bakin ya fashe ya soma jini. Sannan Sadiq ya ce, "Idan bakinka ya sake furta wata kalma a nan sai na yanke shi." Ya ƙarasa maganar yana sakin shi ya wuce ciki yana huci. Da kallo kawai Alhaji Tijjani ya bi sannan ya jijjiga kai ya shiga cikin motarsa ya koma gida. Ko da ya koma da Hajiya Bilkisu ta tambaye sa a ina ji ciwo, sai cewa ya yi hatsari ne bakinsa ya bige ya fashe. Hajiya Bilkisu bata yarda ba, amma kuma bata sake tambayar shi ba tunda ita yanzu ba shine a gabanta ba. Sosai Hajiya Fatima take mamakin abin da Alhaji Tijjani ya mata. Ta yi niyyar kiran Rauda su yi magana, amma ganin dare ya yi ya sa ta bari sai gobe. Washe gari Raudat ce zaune a falo ta zabga tagumi, da alamu dai tunani take yi. Tsaye yake bakin ƙofar ɗakin da yake falon ya ƙura mata idanuwa. Tausayi take bashi sosai, dan zai iya cewa tunda ta aure shi bata samu cikakken kwanciyar hankali ba, saboda su Momi sun takura mata. Takowa ya zo ya zauna kusa da ita ya zame hannun da ta yi tagumin da shi. Sai lokacin ta ankara da zuwan shi. Kallon shi ta yi mishi murmushi, shi ma murmushin ya ce mata, Haba Raudat, me yasa kike son sawa ranki damuwa ne? Dan Allah ki daina yawan tunani, kin ji? Murmushi ta mishi sannan ta ce Murmushi ta mishi za ta yi magana wayarta ta fara ringing. Da yake wayar tana kusa da Khalil shine ya ɗauka ya mika mata yana cewa Umma ce ta kira ki. Karɓa ta da murmushi a fuskarta ta ɗaga da sallama. Bayan sun gaisa Hajiya Fatima ta ce Raudat ina kuka sauka ne? Don kuwa jiya Alhaji Tijjani ya zo yana neman ku. Kallon Khalil ta yi sannan ta ce Umma muna wani gida ne saboda wancan namu a hargitse yake sosai. Ok, amma gaskiya ina jin akwai babban matsala. Dan Alhaji Tijjani ya zo yana neman ku, don Allah ku je ke da mijin naki ku gaida shi. Duk da ina jin a jikina ba alkhairi ba ne neman da yake muku. A tsorace Raudat ta ce Umma kamar ya ba alkhairi ba ne, me kika gani a tattare da shi? Ke Raudat ki kwantar da hankalinki kawai. Akwai wasu kalamai da yake ambata ne maybe idan ba ku je wajensa ba ne shi yasa yake maganganu marasa ma'ana. Ok Umma za mu tafi insha Allahu. Bayan nan suka yi sallama. Khalil ta kalla sannan ta faɗa mishi duk abin da Umma ta faɗa. Cewa yayi rashin tafiya wajensa ne, in dai hakan ne za su tafi insha Allah. Alhaji Tijjani da sassafe ya je gidan Sa'id sosai yake buga musu ƙofar gidan kasancewa ko ƙofar basu buɗe ba. Mai gadi ne ya fito yana cewa waye wannan yake buga mutane ƙofa. Alhaji Tijjani da yake waje ya ce ka buɗe mana ka gani, ya ƙarasa maganar a cikin faɗa. Buɗe ƙofar yana cewa lafiya Alhaji, kira min Sa'id. Kallonsa ya ce Alhaji ai yanzu Sa'id bacci yake yi. Kai idan ba za a kira min shi ba matsa min na shiga. Ya ƙarasa maganar yana shiga cikin gidan har yana ture mai gadin. Baki buɗe mai gadin yake kallon shi har ya shiga ciki sannan ya ce Allah ya kyauta, shi ma ya wuce ɗakinsa. Direct ɗakin Sa'id ya wuce yana kwance a kan sallaya da alama addu'a yake barci ya ɗauke shi. Dan carbi ne a hannun shi. Yana shiga ya fara ƙwalla mishi kira. Sa'id! Ganinsa a kwance ne ya sa shi tsayawa ya ƙare mishi kallo. Sannan ya ce kai Sa'id tashi. Sai ka ce mai barcin mutuwa ana ƙwala maka kira baka ji ba. Da salati a bakin shi ya farka yana cewa lafiya Alhaji. Kallonsa Alhaji Tijjani ya ce kai faɗa min gaskiya ina su Khalil suke. Ya faɗa a tsawace. Sa'id ya tsorata da ganin Alhaji Tijjani. Hakan ya sa shi cewa ban san inda suke ba Daddy, bai mun waya ba. A tsawace ya ce kai ba na son ƙarya fa. Ka faɗa min gaskiya ko kuma wallahi kai ma na haɗa da kai na kashe ku baki ɗaya. Tunda ya ƙi mutuwa a Indiya, ni kuma zan kashe shi a cikin gidansa. Ware idanuwa Sa'id yana kallon Alhaji sannan ya ce gaskiya nake faɗa maka amma na tabbata zai kira ni. Duk lokacin da ya kira mun zan sanar da kai inda yake. To wallahi zuwa anjima idan baka bani wani abu akan shi ba, sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Yana gama faɗa haka ya fita. Ba abin da Sa'id yake ambata sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa yake ba zan bari a cutar da kai ba Khalil. Kiɗin motarsa ya ɗauka ya fita da gudu sai gidan Khalil. Zinat ce zaune a falon gidansu sai kuka take yi akan dadinta ya barta da mijinta. Kallonta Alhaji Tijjani ya ce ke Zinatu, idan za ki daina kukan nan gwara ki daina, don kuwa ba zan taɓa barin ki koma gidan Khalil ba. Ihu ta saka tana cewa don Allah Daddy ka yi haƙuri ka bar na koma gidan mijina. Idan ko ba haka ba wallahi sai na kashe kaina. Wata muguwar tsawa ya buga mata ya ce ke ba ki da hankali dama? Ok kin ce za ki kashe kanki ko? To don Allah kar ki ƙara minti ɗaya a duniya ki mutu, ‘yar iskar yarinya. Ya ƙarasa maganar yana miƙewa ya bar falon. Jikin Momi ta faɗa tana kuka akan ita tana son mijinta. Lallashin ta Hajiya Bilkisu sai ta ce ki kwantar da hankalinki Zinat. Na miki alƙawarin za ki koma gidan mijinki nan da 'yan kwanaki. Ki bar wannan kukan da kike yi. Jajayen idanuwan da ta ɗaga tana kallon momin tata. Dan ta tabbatar idan mahaifiyar ta faɗa abu, to fa duk rintsi duk wuya sai ta cika mata burinta. Cewa ta momi kin yi alƙawari please ki taimaka min ki cika min burina. Murmushi ta yi mata ta ce kar ki damu ɗiyata kamar kin koma. Murmushi Zinat ta sannan ta miƙe ta koma ɗakinta. Sai da addu'a yake sosai a zuciyarsa don gaba ɗaya ya gama shiga ruɗani akan abin da Alhaji Tijjani ya faɗa mishi. Allah Allah yake kawai ya gan shi gidan Khalil. Tafiyar minti 30 ya yi ya ƙarasa gidan. A bakin gate ya tsaya kira wayar Khalil. A lokacin Khalil da Rauda sun gama shirin su tsaf akan za su tafi gidan Alhaji Tijjani don gaida shi. Wayarsa da ya fara ringing ne ya kau da idanun sa akan Raudat wacce sai faman ku.
Sai faman koɗa ta yake yana cewa, "Inye, ka ga Raudat ɗin momi, irin wannan ƙiba haka da kika yi ga kyau, ko duk bebin na ne ya maida min ki haka?" Ya ƙarasa magana yana shafa cikin nata. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo mai ta ce, "Ni dama da ƙiba ka auro ni." Yadda ta yi maganar ne ya bashi dariya sai da ya mai isarta sannan ya ce, "Haba malama, faɗi gaskiya mana, lokacin da na aure ki kamar a hure kike faɗi." Baki ta sake turowa, Khalil zai sake magana kiran Sa'id ya shigo mishi. Ɗauka ya da sallama, yanda ya ji Sa'id yana magana ne ya sa gaban shi faɗuwa. Sa'id cewa ya, "Khalil, kana gida ne? Ka yi sauri ka fito yanzu, akwai matsala babba." Ya yi maganar gaba ɗaya a hargitse. Khalil bai yi magana ba, katse wayar kawai ya ce da Raudat, "Ina zuwa." Ya fita zuwa bakin gate. A tsaye ya same shi jikin motarsa, yana ganin Khalil ya saurin ƙarasowa gaban shi. Yana cewa, "Mu yi magana a ciki please." "Ok" kawai Khalil ya ce, suka shiga cikin ɗaki, suka shiga cikin gidan. A babban falo suka zauna, suna zama Abdul ya shigo don su gaisa. A gaggauce suka gaisa sannan Sa'id ya fara da cewa, "Khalil, magana nake son mu yi mai matuƙar muhimmanci. Ina so ka kwantar da hankalinka. Duk abin da zai fito daga bakina, sannan kar ka yi min mummunan fahimta. Dan gaskiya ba kowa ba ne zai iya yarda a irin wannan abun idan har bai gani da idanuwansa ba." Gaba ɗaya Khalil ya sake burkicewa. A gaggauce ya ce, "Please ka yi min bayani Sa'id. Ka sake saka ni a ruɗani." Sa'id cewa ya, "Khalil, yau da safe Alhaji Tijjani ya zo gidanmu. Nan ya kwashe abin da ya sani ya gaya mishi. Bai rage mishi komai ba. A gaskiya Khalil, na tsorata da yanda ya min bayani da kuma yanda ya zo. Sannan na tabbata komai da ya faru da kai a Indiya da sa hannunsa, domin ka ce babu wanda ya san da zancen a ƙasar nan." Gaba ɗaya Khalil ya gama rikicewa, ba abin da idanuwansa suke faman zubarwa sai ƙwalla. Muryarsa yana rawa ya ce, "Please Sa'id, ka faɗa min gaskiya, ka saka ni a ruɗani, ka yi gaggawar cire ni." Abdul ne ya riƙe hannunsa ya ce, "Ka nutsu abokina, na tabbata abin da Sa'id ya faɗa maka gaskiya ne, domin na daɗe da zargin Alhaji Tijjani yana son kashe ka tare da matarka. Duk abin da Alhaji Tijjani yake kamar a gabana yake yi, domin tunda na gane yana son cutar da kai na saka aka fara bibiyarsa. Duk wani abu da yake kullawa ina sane da shi, bana so na faɗa maka ka yi zargin wani abu ko kuma ka ce ƙarya ake yi wa ƙanin mahaifinka. Kuma a lokacin na tabbata ko na faɗa maka ba za ka yarda ba. Don yadda yake nuna maka ƙauna ba za ka taɓa tsammanin zai cutar da kai ba." Khalil zufa kawai yake fitarwa, fuskarsa duk ta jiƙe. Murya tana rawa ya ce, "Abdul, me yasa baka faɗa min tuntuni ba? Me yake so a tattare da ni da har zai yi ƙoƙarin kashe ni? Tabbas babu wanda na faɗawa inda muke a Indiya. Ashe dama shi nema na yake? Ya Allah, Allah kana gani. Ni ban yi niyyar cutar da kowa ba, Allah ka kare ni." Ya faɗa yana fashewa da kuka. Kallon Sa'id da Abdul ya ce, "Abokaina, na gode sosai da irin halaccin da kuka yi min. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Insha Allahu yau zan bar ƙasar nan, ni da Raudat." Bai ƙarasa maganarsa ba Abdul ya katse da cewa, "Haba Khalil. Tsoron shi zaka ji da har kake tunanin barin ƙasar? Kar ka manta Allah yana tare da kai, sannan na tabbata zai taimaka maka. Khalil, Sa'id, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu nuna masa mun fi ƙarfinsa shi da duk wanda zai taimaka masa." Ƙwarai kuwa Khalil, za mu taimaka maka, sannan muna tare da kai duk rintsi duk wuya. Murmushi Khalil ya ce, "Na gode abokaina, Allah ya bar mana zumunci. Har cikin aljanna ina fatan ɗorewar wannan zumuncin namu." Gaba ɗayan suka amsa da amin. Raudat ce ta sallama ta shigo, suka amsa mata gaba ɗaya. Sosai Khalil ya firgita dan ganinta, addu'a yake yi Allah ya sa bata ci komai ba. Dan yanzu ba ta da cikakkiyar lafiya a zuciyarta, idan kuma ta ji tabbas za ta sake shiga wata damuwar. Murmushi ce ta ce, "Shine kuka zo kuka taru a nan maimakon ku shiga ciki?" Ganin ta yi magana haka ne ya sa Khalil yin ajiyar zuciya sannan ya ce, "Sorry momin baby, kin san waɗannan da surutu, to bana son su takura miki ne." Murmushi ta sake yi sannan ta gaida su ma sakin fuska suka yi suna amsa mata gaisuwar tata. Kallon Khalil ta yi don lura ta yi fuskarsa gaba ɗaya ta canza, idanuwansa sun yi ja kamar wanda ya kuka. Cewa ta lafiya? Me ya samu idanunka duk suka canja kamar wanda ya kuka? Abdul ne ya karɓi maganar ya ce, "Duka muka yi mishi."
Gaba ɗaya dariya suka yi, sannan ta ce, "Ni dai na san mijina jarumi ne, babu wanda ya isa ya dukan mini shi." Murmushi kawai suka yi, sannan Rauda ta miƙe ta shiga ciki. Ta sa a kawo musu breakfast. Sosai suka tattauna akan lamarin, sannan suka watse akan za su sake haɗuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.